Zargin yunƙurin lalata yanzu shine ya dabaibaye takaddamar Sanata Natasha Akpoti, mai wakiltar yankin Kogi ta Tsakiya, da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio. Sanata Natasha dai ta ce shugaban majalisar Godswill Akpabio ya yi ƙoƙarin son yin lalata da ita a lokacin da ya nuna mata gidansa, ya ce ya kamata su je domin su sheƙe ayarsa a can. 'Yan kwanaki bayan fitar zargin, mijin Sanata Natasha, Emmanuel Uduaghan, ya fito ya magantu, inda ya ce matar tasa ta taɓa kawo masa ƙorafin hakan a kwanakin baya kan Akpabio akan wani abu mai kama da wannan zargi. Zargi ne mai ƙarfi sosai, amma kuma iyalan na Sanata Akpabio, a ta bakin matarsa Ikete Unoma, ta fito kafafen yaɗa labarai ta ce zancen na Sanata Natasha babu ƙanshin gaskiya a ciki, illa ƙage ne kawai ga mai gidan nata. Ta ƙara da cewa mijin nata na da cikakkiyar tarbiyya kuma ba zai aikata kwatankwacin zargin da ake masa ba. A cikin majalisar dattawan ma akwai waɗanda suka kare Sanata Akpabio. A ta bakin Sanata Ireti Kingibe, mai wakiltar Abuja, yayin zantawarta da 'yan jarida, inda ta ce ba za ta iya tabbatar da sahihancin zargin Sanata Natasha ba, amma dai a cikin mata guda huɗu da suke cikin majalisar dattawa, Sanata Natasha na samun kulawar da ta fi tasu. Duk da haka dai, girman zargin da Sanata Natasha take yi wa babban sanata a Najeriya na zargin lalatar nan tuni ya hassala wasu 'yan Najeriya, inda matasa irin su Farfesa Sharif Almuhajir suka fara ba da shawara cewa Sanata Akpabio ya gaggawar sauka daga muƙaminsa na shugaban majalisar dattawa, ya miƙa wa mataimakinsa Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano domin a yi bincike. Ku ya kuke kallon wannan takaddama da wannan zargin zai kai majalisar dattawan Najeriya? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.